Yanzu haka dai sakamakon lalacewar da manyan hanyoyi suka yi a wasu sassan Najeriya, musamman arewacin ƙasar, ya sa wasu 'yan sa kai ba da gudumawa, inda ma suke cika ramukan da ke hanya. Direbobi da sauran masu ababen hawa su ne ma ke ba da taro sisi ga waɗannan 'yan sa kan domin samun abin sawa a baka, kamar yadda na tarar akan hanyar Jalingo zuwa Yola da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ga ma dai ɗaya daga cikin masu sa kan wanda ya bayyana sunansa da Abubakar.
Me ya baka sha'awa kake wannan aikin?
Sanadin shiga na aiki dai, da ni leburan tifa ne, muna tona ƙasa, to sai mota suna buga ramuka, to ramuka ni bana jin daɗi haka. To sai na kiyashi, to ni kuma a cikin yana rayuwa na mene zan taimaka jama'a, dukan jama'a su ji daɗi na. To sai na inkari wannan aikin din, shi yasa sai na bar aikin tifan, sai na shiga binne ramukan duka.
Yanzu kaman ramuka daga ina daga ina ka soma?
Eh, to na kai shekara 2 dai ina aiki shiga hanyar Jalingo nake aiki, wannan shekara kuma sai na dawo hanyar Yola.
Akwai mai biyan ka kuɗi?
A babu, sai dai iri wanda direbobi suke taimaka min 20, 10, 50 ɗin da su nake yin kati.
Kamar Abubakar, shi ma wannan bawan Allah mai suna Paul ya ko bayyana irin taimakon da suke badawa da kuma irin taimakon da su ma suke buƙata a ba su.
To gashi kana wannan aikin taimako, me ya baka sha'awan kana wannan aikin taimako?
Wallahi abin da ya bani sha'awa, na ga ramukan da na tuttone shi ne na ce bari in ɗan ciccike.
Kaman akwai mai biyan ka wannan aiki da kake yi?
Ba wanda yake biya, sai dai kawai abin da direbobi suka taimaka. Kiran da nake so ma gwamnati su taimaka mana ko wani abu ko
Koma da menene, fata shine Allah sa ake tuna da irin waɗannan 'yan sa kan.